Masu kallo, a yau za mu koyi complex fraction, ma'ana fraction wanda yake da wahalan sha'ani. To kamar dai akan allo, mai kallo zai ga an ce solve 6 over 5 plus 3 over x minus 3 is equals to 9 all over 5 open bracket x minus 3. To yanzu wannan mai kallo ya gani zai ce tana da wahala. Mai kallo, ka bi mu a hankali, tana da sauƙi. Akwai dabarbaru da za mu nuna ma ya za ka yi. A mataki na farko, mai kallo zai ga wannan da wannan, hannun hagu kenan, ka fara da shi kafin ka zo ka haɗa su da wannan, ka ga dabarar da za ka yi. To mai kallo sai ya duba nan 5 ne, nan x minus 3 ne, tunda ba iri ɗaya ba ne ba zai yiwu ka haɗa su ba, sai ka nemo LCM. To kenan mai kallo, ya za ka nemo LCM ɗinka? Abu ne mai sauƙi, sai ka ce 5 number ne, wannan alphabet ne a haɗe da number, za mu kalli wannan matsayin abu guda ɗaya. To kawai abin da mai kallo za ka yi, da zaran ka ga irin haka ka ja layi, ma'ana in dai an baka alphabet minus ko plus number a irin wannan yanayi ɗin da kuma number, to ka haɗa su kawai, shine LCM ɗinka. Sai ka ce to gashi nan x minus 3, sai ka sanya shi x minus 3. To ba zai yi ka saka 5 ɗin ba, sai ka haɗa shi a cikin bracket, 5 ɗinka sai ya zo shi bayan bracket ɗinka ya zauna. To yanzu wannan shine LCM ɗinka na 5 da wannan kenan. Da zarar an tambaye ka nemo LCM na letter minus alphabet na algebraic expression kamar wannan, to kawai abin da za ka yi, da number ka haɗa su da juna kamar dai da muka yi, amma number a waje, shi kuma sauran mai plus ko minus a cikin bracket. Bayan mai kallo ka yi haka, sai ka ce menene a nan? Kana da shida, sai ka rubuta shi. To menene a nan? Abin da yake ƙasan hannunka na dama, nan ɓangaren hagu, nan dama, to shi kuma sai ka kai shi jikin wannan. To amma ba za ka haɗa su ba, muka ce ba a haɗawa, ka buɗe bracket. In ka buɗe bracket sai ka ce kana da x minus 3, sai ka kulle bracket ɗinka. Ka wannan ya tafi, akwai plus a tsakani, sanya plus ɗinka a tsakani. Sai ka ce to nan gun menene? 5 ne, to shi ma zai yi gurin wancan. A gurin menene a wajen? Akwai 3 yana nan, 5 ɗinka in ya tafi shi ma sanya shi a cikin bracket. To mai kallo, ka gama da wannan ɓangare ɗin, amma kar ka manta akwai equal to a nan, sanya equal to ka. Sai ka ce menene a gurin? Duk abin da yake gurin ka sauke shi ƙasa. Kana da 9 over 5 open bracket x minus 3. A mai kallo, bayan ka yi haka, abin da zai biyo baya sai ka yi ƙoƙari ka simplify nan, ma'ana ka sauƙaƙa nan. Wannan bracket ɗin za ka buɗe shi. A darasi da muka gabatar na algebra muka ce duk number da ke wajen bracket, alaƙan da ke tsakaninsa da na ciki times za ka yi. Sai ka ce to times ɗin ya za ka yi? Alphabet da letter haɗa su ake yi. 6 times x, sai ka ce 6x, ka haɗa su. Nan babu komai, plus ne, muka ce in ya haɗu da minus, minus ne yake rinjaye. Sai ka ce shida sau uku, ai shida a tara da shida 12, a ƙara shida 18. Sai ka sanya 18 ɗinka, ka gama da nan ɓangaren. Akwai plus a nan, ka sanya shi. Sai ka ce to uku sau biyar ko biyar sau uku, biyar a ƙara biyar 10, a ƙara biyar 15, sai ka sanya 15 ɗinka, ka gama da sama. Sai ka ja layi, ka ɗauko abin da yake ƙasan nan shi ma ka sauke shi, ka ce 5 open bracket x minus 3, ka kulle bracket ɗinka. Sai equal to ka saka shi, sai ka ɗauko abin da yake nan shi ma ka sauke shi, ka ce 9 all over 5 open bracket x minus 3. Bayan mai kallo ka yi haka, abin da zai biyo baya har yanzu dai saman nan ka sake simplifying ɗinta. Sai ka ce to 6x ba shi da ɗan uwa a nan, babu wani mai x, ma'ana x ne guda shida, to za ka bar sa inda yake, x guda shidansa. Minus 18 plus 15, ai ana bin ka bashin 18, sai kana da 15, idan ka biya nawa zai rage? Zai rage ana bin ka uku. To tunda bashi ne sai ka sanya masa minus. Ka gama da sama, saura ƙasa. Wannan abun da yake ƙasa ka sauke shi, kana da 5 open bracket x minus 3 close bracket. Ka gama da nan ɓangaren, sai ka ce to is equal to abun da yake nan shi ma ka sauko da shi ƙasa kamar dai da muka yi ɗazu, 9 over 5 open bracket x minus 3. To bayan mai kallo ka yi haka, abun da zai faru yanzu na gaba shine sai ka ɗauki waɗannan, akwai abin dabara da za mu musu, amma saboda allona ya cika zan koma can ɓangare ɗin, amma na daga nan zan yi bayani na. Abun da yake nan wajen in ka ɗauke shi sai ka rubuta shi, muna da 6x minus 3, sai in ce 6x minus 3, wanda nake da shi a nan wajen kenan.
To sai in ɗauko wanda yake ƙasan 9 ɗina. Menene? Ga abin da yake ƙasan 9 ɗina nan. To sai in kai shi jikin wannan. Tunda ba zai na haɗa su a jikin juna ba, sai in sanya bracket. Shi ma wancan in sa shi a bracket wanda yake 5 open bracket. In na ga dama in cire bracket ɗina, in saka times 5 open bracket x minus 3. Yanzu wannan na kai shi can. Sai wannan shi ma zan haɗa shi da wancan. Akwai equal to a tsakani, kada mai kallo ya manta. Zan ɗauki, akwai 9 a wajen, na sanya 9 ɗina, sai in saka masa times shi ma. Shi ma akwai 5 open bracket x minus 3. To shi ma na sanya shi 5 times x minus 3. Guri ɗin ya cika, amma dai zan san dabaran da zan yi masa. Sai mu ce equal to, ga 9 ɗina, times 5 open bracket x minus 3. To bayan mai kallo ya haka, abun da zai faru shine za ka zo wannan da wannan iri ɗaya ne, muna so mu cire su gaba ɗaya. Sai ka yi dividing both side by wannan, both side shi ma by wancan. Sai ka zo sai ka ce ka ja layi a nan, ka kuma ja layi a can. Menene a nan? 5 open bracket x minus 3 shine baka son gani, ka sauko da shi 5 open bracket x minus 3. To kar mai kallo ce ban yi bayanin wannan ba. Abin da ya faru shine muna da 5 open bracket x minus 3 a hagu, muna da shi kuma a dama. In muka ga haka, to waɗanda kake da shi a nan kake da shi a can, akwai abin da muke cewa collect like terms, amma nan ba collecting like terms bane, cancellation ne. Sai muka raba shi da wanda muke da shi a dama mu raba dama, wanda muke da shi a hagu mu raba hagu, kuma hakan ba zai canja komai ba tunda scale ne abin namu. Bayan ka yi haka, sai ka zo wannan ɗin kuma, tunda shi ne a nan, ka sake saka shi, ka ce 5 open bracket x minus 3. To mai kallo zai ga wannan dai shi ne wannan, sun tafi, wannan shi ne wannan. Shi ne dama hikimar da muke so mu yi ɗin, domin muka ce sai mun buɗe bracket ɗin nan mu haɗa shi da wannan, zai ba mu wahala. Kuma muka ce dabara muke yi masa, hanyar da za mu samu amsa cikin sauƙi. Nan muna da mai rage mana? Muna da 6x minus 3 a nan kenan. Kana iya cire bracket ɗinka, equals to 9. To mai kallo zai ga daga wannan bulky equation ɗin ga ta kaya guda. To mun yi dabara mun samu ta 'yar ƙarama yanzu. To bayan ka yi haka, sai ka duba wannan x ne guda shida, wannan uku ne, wannan tara. To waɗannan lambobi ne, wannan ya tafi gun ɗan uwansa. Sai ka ce 6x ɗinka gashi nan a nan. To wannan menene? Minus ne. Ita wannan gadan in namiji ya tsallaka minus kenan, zai dawo plus. In plus zai tsallaka zai zama minus. To ga equal to mu nan, a bayansa akwai 9, sanya 9 ɗinka. Wannan menene? Minus. To ya tafi, in ya biyo nan zai koma plus, ya koma plus. 3 ɗinmu shi ma zai bi sa. Bayan mai kallo ka yi haka, abin da zai biyo na gaba sai ka ce to 6x ɗinka ka sauke shi ƙasa. Ka sauke shi, is equal to, sai ka ce to 9 plus 3 za ka samu 12, 12 kenan. To bayan ka yi haka, abin da zai faru yanzu a nan, sai ka ce to x is equal to, ka ce sha biyunka a raba shi gida shida. Ai shida a raba wa mutum 12, kowa zai samu bibbiyu. Mai kallo zai ga wannan shine ansa na wannan tambaya na fraction da aka bamu akan allo, wadda muka kira ta da complex fraction, ma'ana fraction mai wuyar sha'ani. Mai kallo, ka yi subscribe domin ka samu videos ɗinmu masu zuwa, sannan kuma ka yi sharing wannan bidiyon.